Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ci gaban labarin 'yar aikin karuwai kashi na 46. Masu sauraro, barkanmu da kasancewa da ku a ci gaban wannan labarin naku. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Sai yamma Nawwar suka ce za su tafi, Wise ta ce ni ma bin ku zan yi, ba zan iya rayuwar nan ba yanzu kwata-kwata, idan an tashi biki za mu taho na. Mama ta ce ai kuwa baki isa ba, ki zauna mana mana mu ma mu ji ɗuminki. Da ƙyar Wise ta yarda tana fushi muka taho muka bar ta a can har da kuka. Na ce ke da an kusa bikinki za ki dawo mana ma yi waya, ta ce bidiyo call za mu na yi, dariya muka yi muka tafi. Sai da soyayyar Star da Malam ta yi ƙarfi ya ce zai turo manya. Sannan ita ma muka shirya don bala'i ana gobe za mu tafi sai ganin Wise muka yi ta zo, wai da ita za a kai kowa. Washe gari sai Yobe State, nan ma gidan Sista dama daga babarta sai Sema ‘yar uwarta. Star ta ce ta samu miji. Star wato Aisha ta haƙura a nan gida aka barta tare da ƙanwarta da mamanta. Tunda muka dawo Wise ta koma gida ita da Star. Rannan Sabir abokin Nawar wanda da shi aka je bikina ya zo wajen Nawar ya ga Seraline yana ce shi ita yake so. Seraline sai murna take matashi haka haɗaɗɗe mai kuɗi da shi, ita ma me za ta ce da Allah sai godiya. Zance ya fara zuwa Sera an ci gayu an je ta ce ni gaskiya Allah ka canja suna saboda na ga mai irin suna kamar mutunci sam halinta bai da kyau. Sabir ya ce to fa yana wani nishaɗi ana masa shagwaba. Ya ce wace ce? Sera an goge da bariki har da gyara masa kwalar riga tana cewa sabarin mana wacce Nawar ya fara aure. Kai Sabir ita sabarin gaskiya ka canja please my man, tana wani narkewa. Sabir gani yake duk duniya ba wanda ya kai shi dace, ya ce ya sorry su daɗi sun riga sun yanka min rago a haka. Sera ana wani dire-diren ƙafafu, ni Allah ni Allah. Farin ciki ya gama cika Sabir ta gama tafiya da shi a rayuwa. Sabir shi mamansa da ƙannansa suna can asalin state ɗinsu Katsina. Amaryar babansu Hajiya Sumayya tana nan a wajenta Sabir yake sun shaƙu. Baban Sabir a nan ya kawo amaryarsa tunda a nan yake kasuwanci, idan kuma ya yi wata ɗaya ko biyu sai ya koma Katsina wajen uwar gida Hajiya Sumayya, yaran ta biyar 'yan mata da su. Duk suna university. Hajiya Sumayya da yaranta kaf ba sa son Sabir ya auri Sera. Su ba sa son talaka, tunda suka je ƙauyen su Sera kai kuɗi suka ga garin da gidan suka fara sukan auren. Amma maman Sabir da babansa duk suna so saboda haka ma aka sa ranar auren. Duk kuwa da sun bi diddigi sun ji a baya an ce karuwa ce, shi aure haka yake da tone-tone. Yar Zabil da Manduwa suka ce, to mu kowa za mu samu oho, kin ga mun yi kwante mu duk shegen digiri faranti na cewar Mandula. Ana haka kwatsam tsohon saurayin Mandula wani Ibo kyakkyawa ne sosai fari, gashi da rufin asirinsa matashi da tana zuwa taya shi kwana. Ba shi da iyaye bai da kowa sai dangi, shi kaɗai iyayensa suka haifa, yana ƙaunar ‘yar Zabil a duniya. Shi kan bai bin kowace mace sai ita, shi ne ya zo wai yana son ta siya aure. Ta ce a'a bai halatta mace ta auri wanda ba musulmi ba. Ka yi min komai naka yayi na yarda da kai, amma mu a addininmu bai yiwuwa mace ta auri wanda ba musulmi ba. Saurayin ‘yar Zabil Michael ya damu Nawar kamar me, shi yana son ta. Nawar ya ce a'a sai dai ya musulunta idan yana so. Ya tafi ya daɗe bai dawo ba, an zaci ma ya fasa aurenta. Sai gashi ya dawo ɗauke da carbi a hannunsa cikin jallabiya fara da ‘yar hularsa ta shi kafiya naci. Nawar ya dinga dariya a ransa ya ce kaga sabon tuba. Ashe tafiya ya musulunta ba tare da ya faɗa wa kowa ba. Nawar ya ce kar fa ka aure ta mu ji ka koma addininka na baya, wallahi sai ka sakar mana ita. Ya ce ai na yi niyya dama, ni musulunci ya daɗe yana burge ni, kuma ko bata aure ni ba ba zan fita daga musulunci ba, na musulunta saboda Allah. Na ce wallahi idan ka aure ta muka ji matsala wallahi sai ka gwammace kiɗa da karatu, sai mun kai ka Sambisa Forest. Ya ce insha Allah insha Allah. Nawar ya ce ya sunanka yanzu? Ya ce Ahmad, kuma ina zuwa wajen malami yana min karatu. Ya ce oke, idan kun yi aure sai ku ci gaba da zuwa tare da ita, ita ma ta ƙara ilimi. Ya ce to. Yar Zabil har da rawa ni ma na shiga na yi kasuwa e e e.
Ya kika ce ta sanadiyya ta an musulunta, na zo duniya a sa'a. Nisan da za a haife ni kuka ma haka nake cewa Allah, Allah, Allah. Mandula ta yi dariya tana haka. Nawar ya ce wai zai haɗa Mandula da Santana aure. Ta ce kwaran kwatsa dubu ba ta son su. Ya ce Santana yarinya kin wa kanki, santalelan yaro son kowa kin wanda ya rasa. Ni dama me zan yi da ke? Mandula ta ce baki kamar kana hura algaita, ba da ni ba, ka gama tambaɗewa ɗan iska. Ta duma masa dundu a baya. Nawar muna ta dariya. Santana ya ce ni ina da budurwata ma sunanta Karima, tana can a garinmu Adamawa. An ce bata yi aure ba har yanzu. Tuni ma na samo namba ɗinta mun daidaita, ki je can Mandula karuwar banza. Mandula ta ce yayi Nawar, ni dama da baffa ka haɗa ni. Ya ce Allah ya kiyaye min, wallahi baki isa ba ki zama uwata, ba da ni ba. Muna ta dariya su Mandula dai ba a samu miji ba har baffa ya je ya kai kuɗin auren Wise wajen iyayenta na Papa. Aka sa biki cikin sati 2 saboda Papa ya matsu kuma a shirye yake. Wise cokali ba su siya ba, test ɗin aure an yi lafiya Wise take, Papa ma haka. Mun yi shirin biki Papa har da haɗa dinner. Bayan an kawo amarya, mama da Sabirin sun haɗa kansu sai wulaƙanci suke wa Papa, ba su san ma an kusa biki ba. Sai ana gobe ɗaurin aure sannan ya sanar wa mama gobe ɗaurin aure na. Mama ta ce wallahi sai na tona maka asiri matuƙar ka ƙara aure. Ya ce ai kuwa sai dai ki tona, in kin ga dama ki zama kaza saboda tone-tone. Wise an ci gyara ciki da waje. Ko ina an matse gam. Ana gobe muka tafi can Jigawa, washe gari su Nawar, Papa da Baffa da sauran dangi sun zo. Ƙarfe 11 aka ɗaura auren Yusuf da amaryarsa Hauwa'u. Shi dai Papa tun daga kallon gidan su Wise ya san kuɗin da suka dinga nuna masa babu shi. Kawai suna da rufin asiri. Mukus ya ce ko ba kuɗin dai na more da sabuwar amarya matashiya. Gaba ɗaya da yamma da dangin Wise muka taho. Ranar yamma likis aka wuce wajen dinner. Papa an ɗauki wanka kamar matashin saurayi, haka ya haɗe ga amarya. Wise ta dinga fitsara tana masa kiss, Papa kawai ya biya Rima shi ma aka sha kiɗa. Ya liƙa kuɗi na hauka a gaban su Nawar, auta Nawab kuwa tunda ya tabbatar budurwarsa Papa ya aure shi kenan ya ce ba shi ba Papa. Ya daina kula shi, ko ya gan shi ba ya gaishe shi ba. Daga wajen dinner aka wuce da amarya gidan angonta. Ɓangaren iya mami muka fara kaita ta yi nasiha sannan aka kai ta ɓangarenta. Papa sai rawar ƙafa ake yi da wuri ya wuce ɓangaren amarya wanda Nawar ya kashe mata kuɗi. Ya zuba mata komai. Papa yana shiga ya iske amarya a lulluɓe. Ya ajiye ledar kayan maƙulashensa ya rungume ta a haka cikin mayafi yana shaƙar ƙamshinta ya ce, duk wannan nawa ne ni kaɗai, wayyo Allah daɗi kashe Yusufa. Ya sake ƙanƙame Wise, ita ma tana shaƙar ƙamshinsa. Wise har da pretending irin budurwar nan. Har da rawar jiki ana kame-kame kamar za ta yi kuka. Papa ya ce sorry, na ga baki saba ba, a sannu za ki saba. To, Wise ta furta kamar munafuka. Ya jawo ledar kayan daɗi ya ce buɗe min mayafin mana na ga sanyin idaniyata. Wise har da ɓoye fuska wai kunya take ji. Ya fara ciyar da ita, tana kalmashe kaza tana cewa ni ba na son ci ma, kunyar ka nake ji. Ya ce ya za a yi na bar matata cikin yunwa, daure. Ki maze ki cinye don Allah, ki ci ungo karɓi. Ta sake kalmashe kaza ya ce yauwa good girl. Wise dariya ta kama ta ta ƙunshe a ranta sai da suka ƙoshi sannan ta yi wanka. Ta sanya wata matsiyaciyar rigar bacci, komai ana gani a waje. Papa shi ma ya yi wanka ya canza kayan bacci marasa nauyi, riga da wando. Yana shiryawa duk ya ruɗe a gigice ya rungume ta ya ce wayyo maman Sabari, yau ke kaɗai za ki kwana, na tausaya miki, shekara da shekaru ana jin ɗumin miji kullum. Wise kaɗan dama take jira, mace ce mai sha'awa kuma gashi an saba. Papa yana sakin nishi yana gurnani ya fara sarrafa Wise yana shafa bobs ɗinta ya ce sak na sweet system ba sa zubewa, ke ba irin na maman Sabarin ba inda kika san mota ta taka kwaɗo a kwalta. Dariya ta kama Wise ta dinga dariya ya ce Allah amaryata, abu kamar silifas ɗin yara, gashi ƙarami gashi a tatsile, kai na daɗe ina cin kwal ubana tunda ta haihu nake fama, ki dinga mun style, ita sai dai ta kwanta inda kika san tsohuwar mota a gareji ta yi damkam a kan gado, ni zan yi ta wahala sama da shekara 30 a haka nake.
Wise dariya yau kamar cikinta zai yi ciwo, ya fara kissing ɗin bakinta ya ce, "Haba, yanzu na ji baiwar Allah anan, amma ita ta wage min baki sai nawa ya kule cikin nata gaba ɗaya da lips ɗin har wajen haɓa, abin ba kanta, ka ji naki kamar lollipop." Wise ta daure ta yi kamar bata san kan komai ba, tana kukan zafi zafi. Haka Baba ya shige ta da ƙyar, an ji magani masu tsada, sai ka ce budurwa irin yadda 'yan matan yanzu ke yi. A zahiri daɗi take ji saboda ta saba, amma ta fake da kuka tana zafi, ka kai ni ƙarshe, ka ƙure ni. Har sai da ta yi losing control ta fara zan mutu. Papa bai gane ba, ya zaci zafi ne ya sa. Wise an yi dace irin wanda take so, a daɗe ana aiki daidai da ita ne. Ranar farin ciki kamar me saboda an tuba an daɗe ba a haɗu ba sai ranar. A fili kuma Papa wawa ya dawo ya zauce yana cewa ta tabbata mata suna suka tara. Ashe da wuya nake ci a hannun maman Sabari. Wai wai sai Luba kenan salam da ita. Ina ƙaunar ki matata, kar ki rabu da ni, wallahi ko me kike so zan yi. Wise ta dinga zinduma kukan ƙarya wai ya mata da zafi. Papa ya rasa inda zai sa kansa, ta ƙi shiru. Waya ta yi kira da sassafe bayan mun gaisa ya ce, ‘yar uwarki ce ba ta da lafiya, tana ta kuka tun jiya. Ku zo don Allah. Dariya ta kama ni, Nawar yana ji ya ce ba na son wulakanci. Kun samu babana kuna ta raina masa hankali. Kun caka masa tubabbiyar karuwa a budurwa. Dariya muke, Papa ya ga shiru ban zo ba. Ya ƙara kiran Star, Star har da lallaɓa Papa ta ce zan kira ta, tana kashe waya ta kira Wise. Ta dinga danna mata ashar lokacin Papa ya fita. Wise dariya take kamar mai Star ta ce shegiya kin bani darasi, ni ma malam haka zan masa. Wise ta ce aiki ya san tuba kika yi. Zan ci uwarki munafuka, cewar Star. Suna ta dariya suna waya. Papa yana turo ƙofa, Wise waya a kunnenta ta ɓarke da kuka ta ce zafi, wayyo Allah azaba, don Allah ku kai ni asibiti, wayyo obin, wayyo local government. Star ta ja tsaki ta kashe wayarta. Papa ya hauro saman bed yana haba mazar kwailata. Wise tana shashshika ta ce sunan wata ne fa yi zafi, tana yarfa hannu. Papa an ji zuma an gigice, shi ya mata wanka ya yi mata komai, tana wani hawaye. Akan amarya Papa ko sauraron su mama bai yi ba. Kwanansa 3 ya samu Sabarin a falonsu ya ce Sabarin ki je ki gaida mamanki ta biyu. Sabarin bata san ma Wise aka auro ba, ba ta so ma ta ga komai na auren. Baki ta turo, ni wallahi ba za ni ba. Mari ta ci Papa ya zabga mata, ke ni kike cewa ba za ki je ba direct saboda baki da mutunci. Tana kuka ta tashi da sauri ta nufi fat ɗin Wise. Tana zuwa falo, Wise tana zaune an harɗa ƙafa ɗaya kan ɗaya. An matse cikin ƙananan kaya, ko kallon amarya ba ta yi ba, ta ce ina kwana. Ta ɗago za ta juya gabanta ya faɗi ganin Wise. Da yatsa ta nuna ta ce ke ce? Wise a nutse ta ce ni ce Wise. Ya to zo ki zauna mana. Lokacin Papa ya shigo yana jin daɗi, Wise tana tarairayar ‘yarsa. Kawai sai Sabarin ta kai hannu za ta mari Wise. Wise ta riƙe hannun ta sa nata ta tsinke Sabarin da mari tas. Ta ce ina matar ubanki, ni ba uwarki ba ce yanzu? Ke hankali da kanki. Papa ne ya sa baki ya ce kin yi min daidai, good, gobe ta muke ki daka ta, na baki oki. Aiki ba sa'ar ta bace, uwarki Sabarin ita ce sa'ar yin amaryata. Fita ki bani waje sha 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 yar ƙwaya. Ya hankaɗa ƙeyar Sabarin ta yi waje tana uban kuka. Sai wajen mama tana mun shiga uku, ƙawar Miracle ya aure, wallahi karuwa ce. Waye sunanta karuwa ce, yanzu ta mare ni. Papa ya goya mata baya har da hankaɗa min ƙeya. Mama ta ce iye. Ta miƙe tsaye ta fice sai ɗin amarya suna tsaka da soyewa. Papa yana uban kiss kamar ba gobe. Wise tana cinyarsa suna love, mama ta faɗo falon. Ya juya kenan. Wise ta sa hannaye ta tallafo fuskar Papa tana wani shafa gemunsa tana cewa Allah ya ƙara ma tsawon rai mijina na wani kaina ni kaɗai. Ungo abin ka sha. Ta zuge zip ɗin riga ko a jikinta abinka da 'yar duniya tana ƙoƙarin ciro nono waje. Mama ihu ta saki ta juya da gudu tana yau na shiga uku, bala'i ya faɗo min gida. Papa kuwa ya manta ma da wata mama, ya kama abu kamar ƙaramin jariri yana faman zuƙa har da lumshe ido. Wise ana shafe masa suma. Iya mami tana fat ɗinta, mama ta je ta sanarwa. Dan hauka kawai ta taho ta ce saboda na bar shi ya auri bare shine shi ma ya ɗauko min karuwa. Ta taho har fat ɗin Wise tana idan ita 'yar iska ce, ni 'yar guguwa ce. Ta shigo da bala'i, idanta ne ya ƙyallo ɗanta Yusuf ya koma jariri yana ta tsotsar dukiyar Fulani, ana shafa masa kai yana wasa da ɗaya.
Iya Mami salati ta rabka, Papa zai miƙe, Wais ta riƙe shi ta ce, "Please, daɗi nake ji, ci gaba sha abinka, Allah ne ya baka. Ko na Iya Mami hala baka sha da yawa ka ƙoshi ba, da alama da wuri aka yaye ka." Papa ya ce, "Wata na 7 aka yaye ni." Iya Mami ta rabka salati ta juya ba za ta iya gani ba. Har za ta tafi ta dawo ta ce, "Yusufu, ko dai asiri aka maka? Na shiga uku ni Iya Mami." Babba ya haukace, kai ma ka bi sau. Wais ta ce, "Mu je ɗaki antenar ka daɗi, mu je ka ja kaya." Sai da suka miƙe sannan Wais ta ce, "La Iya Mami, sannu da zuwa, ai ban kula ba, ki yi haƙuri, shigo don Allah, irin wannan ai nokin ake, kin riske mu mun lula duniyar zuma." Iya Mami da masifa ta ce, "Ubanki na ce, shegiya fitsararriya. O, ƙarshen duniya ya zo." Ta fashe da kuka ta juya. Papa ya ce, "Iya Mami, ki yi haƙuri, wallahi ba na hankalina, ban san kin zo ba. Ke ma ai bai dace ki shigo mana bakatatan ba, ai ya kamata ki ja girmanki. Dama rufata kuka yi kai da ɗan uwanka kuka auro karuwa." Papa ya ce, "Gaskiya Iya Mami ba karuwa ba ce, matata ce, dan Allah ki daina kiranta da karuwa. Ni ko karuwar ce ina son a bata haka." Iya Mami ta saki sabon kuka ta fice tana, "Na shiga uku, ko kashe ni ku huta." Wais ta ce, "Ai uwa uwa ce, je ka ka lallashe ta." Papa ya ce, "Hankalinki yana haukata ni, kina da tunani ‘yar aljannata." Ta ce, "Amin." Ya fice zuwa wajen Iya Mami. Sabarin kuwa da mama haɗa kai suka yi, lallai sai sun kori Wais daga gidan. Iya Mami wajen Baffa ta nufa da kuka, ta shige ɗakinsa ta same shi ya yi tagumi yana tunanin maminsa. Iya Mami tana kuka ta ce, "Suleiman, na ga abin da ya ishe ni, ashe baki kuka haɗa kuka auro mana karuwa." Babba ya ce, "Karuwa kuma?" Ta ce, "Uwarka na ce, ɗan banza mara mutunci. Duk ba da kai aka haɗa bakin ba, ka sa ya auri ƙawar yarinyar nan fitsararriya Rabi, matar Nawwar." Abinka da tsofaffi ba kunya ya ce, "Gashi can a gabana ta bashi mamanta yana tsotsa kamar jariri. Sai wani mulmul yake, yau na ga bariki a gabana, wallahi kusan yadda za ku yi, ko ni ko karuwar." Ta juya tana kuka. Bikin Star da Malam Abul Khair yana matsowa yayin da Wise da Papa suke zuba love ba sa ji ba sa gani. Santana kuwa iyayen tsohuwar budurwarsa sun ce ba za su bashi ‘yarsu ba, ya gama barikinsa ya zo su bashi ‘yarsu, ba za su ba wa ɗan Daudu ba. Muna zaune yana ba mu labari yana karereya ya ce, "No wahala sha, ta yi wa kanta, sun cuci ‘yarsu, wallahi ‘yarsu suka cuta, wuwu suka rima an ji jiki." Mandula ta ce, "Ka ga Santana, ka je ka nemi auren Jamsi, ƙawar Sabarin kawai shegiya." Na ce, "Abu ya yi wallahi." Santana ya ce, "Na san fa baban yarinyar nan muna mutunci ba laifi, yana da hali, kuma sai da na samu shirya sannan ya sani sanda Nawar ya aike ni na kai wani saƙo, to ofis ɗin wanda na je a nan muka haɗu, ba ku gan shi ba, kamilin mutum wallahi, sai kayan muni, ga kirki, har lambar sa ya bani." Yayi tafi ya ce, "Allah na tuba, da Jamsi shi ta yi ai ba za ta gani ba, amma da ke uwarta ta yi ga ta nan masha Allah, ni har kun sa ma na ji ina santa, kuma yanzu babanta zan samu na shige jikinsa." Na ce, "Ka nutsu fa sosai, yomu a gaya mana nutsuwa, Allah na tuba." Haka Santana ya dinga gaishe da baban Jamsi a waya har ya fara zuwa gidansa ko ofis ɗinsa suna gaisawa. Sai da suka saba sannan ya ɓullo da cewar ya ga ‘yarsa Jamila rannan yana santa idan ya amince. Kamar ba Santana ba yanda ya nutsu ya koma namijinsa, ga Nawar ya ba shi aiki a kamfaninsa, albashinsa mai tsoka. A 'yar unguwa ta masu rangwamen kuɗi ya siya masa gida ƙarami 3 bedroom flat da falo, sai kicin da toilet. Har garinsu ya koma ya kawo 'yan uwansa suka ga gidansa suna ta murna. Shi dai baban Jamsi ya cika da farin ciki, ‘yarsa ta samu masoyi, dama ya gaji da iskancin shaye-shayen da take a gari. Kawai kiranta ya ce ya mata miji kuma aure ba fashi. Bata isa ta masa musu ba, ita ma maman Jamsi ta gaji da halin ‘yarta, shi yasa ta ji daɗi ta marawa mijinta baya. Jamsi an ci kuka an gode Allah. Babanta ya ce, "Ki shirya cikin shiri, wanda na bawa ke a shirye yake, saboda haka aure ba daɗewa, sannan zai zo zance yau ko gobe." Jamsi ta fashe da kuka ta kira Sabarin a waya tana ba ta labari. Sabarin har da ba ta shawara, kar ki sake ya zo wajenki wani zance, in an kai shi kya gan shi kawai ki gudu, shine zai tabbatar ba kya son sa, sai a fasa auren cikin sauƙi. Mu ai da tamu karuwar muke fama, wallahi wai wata Wise ƙawar Rabi, ita ma karuwa ce, wallahi ta fi Rabi duniyanci, ta hana mu sakewa. Kar ki ga yadda suke zuba laud da Papa a gaban kowa take kiransa da baby. Wai Papa ne baby, kuma wallahi amsawa yake, wai na amsu witi a gabana fa.
Ai ba tsari. Jamsi ta ce, ki ce na zo na sha kallo. Sabarin ta ce, ki zo wallahi ki ga bariki, ai muna kallo a gidan nan. Jamsi a ranar da yamma ta tafi gidan su Sabarin gulma, tana zuwa ko hutawa ba ta yi ba. Suka tafi fat ɗin Wise. A falanta wanda ya ji gyara sai ƙamshi kawai yake tashi. Sai da suka daɗe sannan Wise ta fito sanye da rigar fafa ta wani yadi mai kyau. Da fara'a ta ce, auku ne, sannunku, ku yi haƙuri, wallahi baby nake wa wanka, ku zauna. Jamsi ta ce, dama kin haihu ne? Ke ‘'yar ƙauye, mijina uban ƙawarki, ko baki da labari ana cewa masoyi baby, ‘'yar ƙauye? Jamsi ta ce, wannan zagin ya shige ni, ha ha, ya shige ni. Papa ne ya ƙwala wa Wise kira, sweetie, sweetheart, na'am baby na, ina zuwa, ta amsa sannan ta kalli su Jamsi ta ce, bari na je mai zan shafa masa, ban gama shirya shi ba kuka zo. Jamsi baki ta buɗe take kallon Wise ta ce, kun shiga uku Sabarin, taku ta ƙare. Masu sauraro, zan dakata a nan sai ku tara a shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kaya a wannan ƙayataccen labarin naku mai suna 'Yar Aikin Karuwai, wanda Asma Baffa ta wallafa. Awal Asa ni ne nake karanta muku. Nake cewa mu haɗu a wani jikon.